Yes, my name's Nasiru Garba Mo. I'm a comrade in the profession. I'm a veteran journalist. I'm a teacher as well as a philanthropic personality.
So can we know the rationale behind this special prayer organized for students?
Yes, I am the Secretary Board of Trustee of the coalition of DLD, that is Dauda Lawal Dare Coalition Organization. We decided to partner with other non-governmental organizations across the state with a view to organize a peaceful prayer session because the dwindling insecurity that bedevils the peoples of the Zamfara State is in high alarming rate. We consider it as a will of God, but we think with prayers all things are possible. We decided to organize this prayer section first of its kind because the people of the Zamfara State are living in fear. No place in the Zamfara State that is safe. We decided that we should also help to ensure that our people, those drawn from the Islamic schools, from Arabic schools, those drawn from our primary and secondary schools, those drawn from all non-governmental organizations, was able to organize this prayer section in order to seek for Allah's guidance, protections, and for Allah to shield this problem that is bedeviling the people of the Zamfara State.
So why do you specifically target the students for this prayer?
Yes, because they are the people whose sins are very low. In our Quran, the Quran says that people between the ages who are not matured, people, the students, the pupils of primary school, the people of secondary school, the people of Arabic and Islamic schools are the target audience because they are the ones that their evil doing is less and less. So if they pray, God answers their prayers instantly. That's why we decided to invite all and sundry.
Is the prayer session holding in Gusau alone or in special several?
We have started from Gusau and we want to extend it to all the remaining 14 local government, God willing.
So as you know, sir, the bandits are also targeting soft targets, which is students. Do you think this prayer session will help compound so that it will not happen again in Zamfara State?
Yes, the prayer session, we are doing the prayer session for the benefit of all the individuals of the Zamfara State and even those who came to live with us. So we are not limiting the prayer section just because of government. We are not limiting the prayer section because of anybody. We are expanding the prayer section to everyone in the Zamfara State. Be it student, be it who, be it who, and we are doing it and we will continue to do it because this is the only avenue where we will seek God's intervention over our predicament.
Thank you so much.
Ka gyara.
Masu kallon mu da sauraron mu da kuma wayanda za su kalle mu a nan gaba, za mu tattauna da ɗaya daga cikin shugabanni na wannan al'amari da za a yi a yanzu yanzu a nan filin Idi da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Za mu so ka gabatar da kanka, suna da kuma matsayi.
Sunana Comrade Nasiru Garba Mu, a kuma ni ne sakataren kwamitin amintattu na haɗakar ƙungiyoyin masoya ci gaban jihar Zamfara da ƙungiyoyin masoya ci gaban tafiyar Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara.
Me ya ja hankalinku na ganin cewa an haɗa yara da manya da ƙanana makarantu na Islamiyya da na boko domin gabatar da wannan sallah da kuma sauka Alƙur'ani da addu'a domin zaman lafiya?
Hajiya, za a tara sallah, amma ku bari sai an abun ga sai ku
Me ya ja hankalinku?
To kasancewar mun dai ga wannan aiki ya kamata a ce malamai ne suke yi ne dare da rana. To kuma su ma malaman wani lokaci yanzu sai an ce su yi. To mu kuma wannan matsalar tsaro ta addabi al'ummar jihar Zamfara. Babu birni, babu ƙauye, babu manomi, babu ɗan kasuwa, babu ɗan makaranta, babu ɗalibin ilimi. To kowa wannan matsalar tsaro ta addabe shi. Don haka muka yanke shawara to mu bari mu zo mu tallafa ma ƙudurin gwamnati na ƙoƙarinta na yaƙan 'yan ta'adda. To amma addu'a ita ce makamin mumini. To idan muka tashi tsaye muka gayyato waɗanda bakunan su ba su isa ɗaukar zunubi ba, to a cikin iyawan Allah da yadda Allah da aminci.
الله.
An ce mu zanna, ba Allah al'umma ku zanna. Wai ku ce mu an ce mu zanna, mu yi me ya mu zanna. Ni ma yanzu wallahi zaune nake. An ce mu zanna, mu yi bai mu zanna. Sai ku
لا لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين
Malamai domin ci gaba da abin da ya tara ma wannan wuri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba Allah, kafin mu fara a cikin inuwa, insha Allah yanzu za mu fara kaddamar da waɗannan addu'o'i kamar yadda aka shirya. Kamar yadda muke gani a gabanmu, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu, babanmu, shugaba, jagora, wanda lalle ya cika sunan shi jagora kuma ya cika sunan shi uba, ya zo domin ya tarewa da mu a wannan mazauni mai albarka domin gabatar da wayannan addu'o'i, shine a Emir na Ɗan Sadau. Muna yi maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi, da kuma limamanmu da malamai da muke tare da suwa da ɗalibai na makarantu, musamman kwamishinan ilimi da ya turo wakiliyarsa permanent secretary Dr. Barira Ibrahim Bagobiri, ita ma tana nan. Kuma ba don su ba da wannan taro bai cika ba. Kusan Ministry of Education sun ba mu cikakken haɗin kai da goyon baya, wanda kusan mutanen da suke nan kashi 70% ɗaliban makarantu ne. Sun nuna damuwarsu da alhininsu akan abin da yake faruwa ga ɗalibai na jihar Zamfara. Muna godiya ga kwamishinan ilimi da kuma ɗalibai na makarantu da suka zo. Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu za mu miƙa abin magana ga Almufti kafin mu fara gabatar da malamai masu addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه المتمسكين بالدين. أما بعد، ‘Yan uwa muminai, masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu, shugabanninmu da suke a wannan gu, da 'yan uwa yara 'yan makaranta maza da mata, ina farin cikin yi muna sallama ta addinin Musulunci. Salamun min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ina roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wato maƙasudin tara wannan al'umma shine domin mu haɗu. Allah ya san abin da muke ciki na fitintunu da ibtila'at, amma mu haɗu dukanmu, manyanmu da ƙanananmu da shugabanninmu, ba dan komai ba, don mu roƙi Allah ta'ala ya yi mana. Wannan sunna ce ta Annabi Muhammadu, cewa duk sadda ibtila'i yawa al'umma yawa, sukan haɗu su yi sallar alƙunut kuma su yi addu'o'i domin Allah ta'ala ya yi masu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi muna musibun da muke ciki a jihar Zamfara. Muna roƙon Allah ta'ala ya saukar da albarka a jihar Zamfara. Muna roƙon Allah ta'ala ya saukar da amnu da rahama da albarka a jihar Zamfara. Yan uwa shugabanni, muna ba ku haƙuri kasancewar kun zo a wannan gu kun zauna tsawon lokaci. Wannan shine abin da Allah ya ɗora maku, cewa duk abin da al'umma suke so to ku ɗauki nauyinsa kuma ku tsaya a kansa. Da wannan muke so mu sanar da 'yan uwa cewa wannan taro ba za mu so ya ɗauki lokacin da ya wuce minti 30 ba daga yanzu, saboda mutane suna da lalurori, musamman ƙananan yara da suke a cikin rana. Saboda haka malamai da za su yi addu'a, to Allah kada a tsawaita. Kalma ɗai idan ka faɗa Allah ya yarda da ita, ta fi kalma dubu da wani zai faɗa Allah bai yarda da ita ba. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa addu'a'u mukhul ibada, wa ita addu'a ita ce ƙwaƙwalwa ta ibada. A wani hadisin kuma yake cewa addu'a'u huwal ibada, addu'a ibada ce. Addu'a'u saiful mu'min, kuma ita ce makami na mumini. Wallahi tallahi billahi babu wani abu da zai kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara sai addu'a. Wannan shi yasa muka shirya wannan, kuma ya zama saƙo ga dukkan 'yan uwanmu na sauran jihohin Najeriya cewa wannan mataki irin shi ne mutanen Kano suka ɗauka, Allah ya yaye musu ibtila'i na Boko Haram. Wannan mataki irin shi ne Mutanen Maiduguri suka ɗauka, Allah ya yaye musu ibtila'i na Boko Haram. Mu yasa ba za mu ɗauki irin wannan mataki ba? Muna roƙon Allah ta'ala ya sa gwamnatin jihar Zamfara ta dafa ma waɗannan ƙungiyoyi da suka yi wannan tunani cewa su haɗa al'umma a irin wannan taro domin a roƙi Allah ta'ala ya yaye musibin da suke a cikin wannan jiha. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya yaye dukkan damuwa. Da wannan za mu gabatar da mai gabatarwa ya gabatar da malamai. Ba zai yiwu a ce dukkan malamai sai an gabatar da su a nan ba, amma dai za a ɗauki wasu a gabatar da su. Kuma kamar yadda nika ƙara tambihi, don Allah kada a tsawaita a wajen addu'a. Kalma biyu an ce khairul kalami ma qalla wa dalla. Mahi alkhairin magana shine wanda ya zama ɗan kaɗan kuma ya fa'idantar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ina malana annabi. A sako dai mafi mahimmanci shine musamman ga ɗalibai da kuma ƙananan yara, a lokacin da ake addu'a ana buƙatar musamman ƙananan yara mu riƙa karɓawa da amin, saboda muna kyautata zato saboda ƙananan yara Allah zai tausaya an samu na addu'o'in mu. Kuma saboda yanayin mun fara a takaitaccen lokaci ko a ƙurarren lokaci, ana fata malamai za su takaita addu'o'in, kuma saura da ba a samu damar kiransu ba kuma da Allah kowa ya haƙuri, amma dai duk wanda aka kira zai takaita. Abinda muke fata dai Allah ya karɓa mana. Malami na farko da za mu gayyata shine Malam Sidi Yakubu Halluru. Akar makalla. Malam Sidi Yakubu Halluru.
Salati ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ya hayy ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya muqsit ya jami'u ya ghani ya mughni ya mani ya daru ya nafi ya nur ya hadi ya badi ya baqi ya waris ya rashid. Allah don izzarka, don kamalarka, don haskenka, don ƙarfinka, don iyawarka, don zamanka, don gaskiyar zamanka Allah. Allah ka yaye mana dukkan hitina. Allah ka yi albarka a gare mu da iyalanmu da matanmu da 'yan uwanmu da shugabanninmu da gwamnoninmu da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya duka duniya inda suke. Ya azizu ya gaffaru ya sattarar uyubi ya gaffarar zunubi ya allamal guyubi ya sadiqal wa'adi ya aminal khawfi la ilaha illa anta ya rabbi ma a'azamaka wa ajmalaka wa ahlamaka wa akramaka wa aqharaka wa a'adalaka wa a'lamaka anta Allahu la ilaha ghayruka الخلق كلهم لك راجعون إليك لا إله إلا أنت لك الحمد والملك والقهر والكمال والعزة والقدرة والثناء. سبحان العلي الأعلى سبحان الملك القدوس سبحان الواحد القهار سبحان الفرد الصمد سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله ملء ما خلق سبحان الله على ما خلق سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله عدد ما أحصى كتابه سبحان الله ملء ما أحصى كتابه سبحان الله على ما أحصى كتابه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والصالحين والصالحات والطيبين والطيبات والصادقين والصادقات والمتصدقين والمتصدقات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Allah ka yaye mana bala'i, Allah ka ba mu zaman lahiya, Allah ka yi mana albarka, Allah ya kai ma shugabannin mu albarka, Allah ka yi ma ƙasar mu albarka, Allah ka yi ma state mu albarka, Allah ka yi ma local government ɗin mu albarka, Allah ka yi ma ƴaƴan mu albarka, Allah ka yi ma al'umman mu albarka, Allah ka yi ma samarin mu albarka, Allah ka yi ma malaman mu albarka, Allah ka yi ma sarakunan mu albarka, Allah ka baibaye muna albarka don albarkarka, don izzarka, don rahamarka, don gaskiyarka, don zatinka, don kyawunka. La ilaha illa anta ajib ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Lakal hamdu wal mulku wal qahru wal kamal wal izzatu wal qudratu was sana. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalatu wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To, masha Allah, addu'a kenan daga bakin Malam Sidi Yakubu Halluru, Allah shi karɓa mana. Malami na gaba da za mu kira shi ne na'ibin liman da Alhaji, wato Liman Abdulkarim Umar Liman.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ga bayinka sun haɗu sun karanta littafinka mai tsarki, sun haɗu sun yi sujada gare ka, sun bauta maka. Ya Allah, ka ɗaukake mana wannan matsala. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan bala'i. Ya Allah, mu bayanka ne masu kuskure. Allah, mun tuba. Allah, ka gafarta muna. Allah, ka karɓi tubanmu. Allah, ka ɗaukake mana bala'i. Allah, ka ɗaukake mana musiba. Ya Allah, wa'annan mutane da ka addaba bayinka, Allah, in sun buwaye mu, wasu buwaye ka. Wargaza mu da su. Allah ya cire natsuwa a cikin zukatansu. Allah, duk wanda ke goyon bayan su da kuɗi ko da mulki ko da wani abu, Allah ya tona mashi asiri. Tare da su, ya Allah, ka tona mashi asiri. Bayyana mana shi. Allah ya walakanta mu da shi. Walakanta mana wa'annan miyagu sun ka sanya tsoro cikin bayinka, Allah ka sanya tsoro cikin zukatansu.
Yawwa, ba Hassan ne.
Allah, yanda sun ka sa mana jin tsoro, Allah ka sanya musu jin tsoro.
Kana ina?
Allah ya ɗaiɗaita su. Kai ka san azabar da ta dace da su, Allah ka musu azaba daidai da Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi.
Na ƙara turo ma fa guda 10 ce. Guda 10 ce, ko in karanto ma ita ka ji.
Allah ya ba malaman mu ikon daurewa da irin addu'o'i wa'annan domin Allah ya yi muna wannan musiba. Allah ka watse muna su, Allah ka tarwatsa mana su.
To yanzu kai yanzu kana ina?
Allah, duk mai goyon bayan su, Allah ya tarwatsa shi. Idan mai dukiya ne, Allah ka anshe dukiyar shi.
To yanzu
Idan mai mulki ne, Allah ka anshe mulkin shi.
in canza GT.
Duk abin da yake takama da shi, Allah ka yi shi, Allah ka gwada mai buwayarka.
To bari in turo ma GT.
Allah, mun tuba zuwa gare ka. Allah, mu bayan ka ne masu kuskure. Allah, mun tuba. Allah, mun tuba. Allah, ka gafarta muna. Allah, ka gafarta muna. Allah, ka gafarta muna. Allah, ka amshi tuban mu. Allah, ka amshi tuban mu. Allah, ka amshi tuban mu. Mun haɗu ɗakin ka, mun karanta littafin ka mai tsarki. Ya Allah, kai ka ce idan aka roƙe ka kana amsawa. Allah, ka amsa muna. Allah, ka amsa muna. Wa'annan mutane bayan ka ne sun addabe mu, ya Allah, ka addabe su. Wa'annan mutane bayan ka ne sun addabe mu, Allah, ka addabe su.
يا مجيب يا أكرم الأكرمين، يا هو يا من لا يمنعك من إجابة الداعي كثرة ذنوبه ولا سوء أخلاقه. يا من قلت أدعوني أستجب لكم، ندعوك بوجهك الكريم ونبيك العظيم ممتثلا أمرك مقينا بإجابتك أن تكفينا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور ديننا ودنيانا. يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، أن تسخر لنا جميع خلقك. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a jihar nan tamu, ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasanmu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a gidajenmu.
Hello, ya Madaro, na ce ga GT nan na turo.
Allah ka kwaranye mana wannan hitattunu da musibu da muke fama da su, wannan tsoro da muke fama da shi, Allah ka musanya mana shi aminci.
Da Allah sai ka tura min GT ne, ga ta nan ta cika, na tura ma ga wayar.
Ya arhamar rahimin bisirri. اللهم انصرنا على جميع العالمين، اللهم احفظنا من جميع العالمين، اللهم اكفنا شر جميع العالمين. بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم انصرنا على كل أحد. اللهم احفظنا من كل أحد. اللهم اكفنا شر كل أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم انصرنا على جميع الخلق. اللهم احفظنا من جميع الخلق. اللهم اكفنا شر جميع الخلق. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم انصرنا على جميع الناس. اللهم احفظنا من جميع الناس. اللهم اكفنا شر جميع الناس. بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Manzon Allah, dan son da haka yi ma Annabi Muhammadu, muna tawassuli da babban bawanka, masoyinka, wanda kaka so ya son ka, ka zaɓe shi, ya yarda da kai, ya tabbara mana kai ne ya kamata mu bi, kai ne asamadu. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi wannan addu'a. Darajar Annabi Muhammadu. Ya Rabbi bizati wa bisifati kullana fi sa'iril halati, ثبت قلوبنا على الإيمان واجتهدنا لعمل الإحسان، وانظر إلينا وانصرنا الدين، أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عنا كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء أحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد هدوا بكسري. عليه صلى ربنا وسلم وفاد بالخير لنا مؤمما. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقضى جميع حوائجنا وحوائج من استند إلينا، صلاة تعرفنا بها الذات المحمدية المعرفة الأبدية، وتذيقنا بها المشاهدة الأحمدية، وتذيقنا بها أسرار لا إله إلا الله، وتجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتجعل اليسر في كل أمورنا وشؤوننا بجاهه وبجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To, Allah ya saka da alheri. Sai dai masu shirya wannan addu'a sun ce da Allah tunatar da malamai kamar yadda aka faɗi da farko a takaita wajen addu'a saboda akwai ƙananan yara. Ana so a ƙare domin a salame su koma gida. Malami na gaba da zamu gayyato shi ne Malam Hamisu Hassan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، duk abin da ka zama alheri gare mu da addinin mu da ƙasar mu, Allah ka ba mu shi. Duk abin da ka zama bala'i gare mu da addinin mu da ƙasar mu, Allah ka ɗauke mu da shi. Duk wanda sun ka zama bala'i ga ƙasar ga, Allah ka kashe mu su. Duk wanda ba su mu zanna lahiya, Allah kashe su. Duk wanda sun ka fita an yi wa addu'a, Allah kashe su. Ka samu mana aiki, ka samu sana'a yi, taimaki mai girma gwamna, taimaki shugaban ƙasa, taimaki malamanmu, kare mu na ƙasarmu. Da an kai garkuwa da su, Allah darajar taron gana mu, Allah ka ceto su. Duk waɗanda aka kulla suna kwancewa, Allah kashe su. Kai muna maganin su.
Yahaya Sani na Binta. Malam Yahaya Sani yana nan.
Kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Alkhairi kuma Allah ya karɓa. Da wannan za mu gayyaci malami na gaba, Khalifa Mustapha Lawali Jibiya.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وسلم على آل محمد وسلم على محمد وسلم. A ƙara karanta tabbaya da ƙafa ɗaya ɗaya, abin da ya sauka ga su Abi Lahabi, Allah ya sauka ma wa'annan mutane. Addu'o'in da aka yi, Allah ya karɓa muna, Allah shi karɓa muna, Allah ka yi mana ijaba. Wa'annan mutane da sun ka dame mu, Allah ka yi mana maganin su. Ubangiji Allah ka saukan musu da bala'i. Ubangiji Allah, duk inda suke Allah ka hana musu natsuwa. Allah, yadda mutane zukatansu ba su natsu ba al'umma annabi, to wa'annan mutane Allah ka sa rashin natsuwa ga zukatansu. Ubangiji Allah, dukkan inda za su motsa Allah ka hana su. Allah, duk abin da suka shirya Allah ka wargaza shi. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da jihar Zamfara lafiya. Allah ka zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah ka zaunar da gidajen mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya cikin jikunkunan mu. Allah ka ba mu ikon bauta maka da lahiya da ka ba mu. Wa'annan mutane in sun hito mugun aikin su, Ubangiji Allah ka tarwatsa su. Allah ka wargaza su. Allah ka rugurguza su. Allah ka ɗimautar da su. Allah ka daibaitar da su. Allah, jami'an tsaro da kuma mutane masu banga wanda ake tura wurin su, Allah su ba su nasara a kansu. Allah ya ba su nasara a kansu. Allah sa su gansu su wulaƙanta su. Allah su sa su gansu su wulaƙanta su. Allah ka dabaibaitar mana da su. Allah ka kurumtar da su. Allah ka makamtar da su. Allah maɗaukakin sarki ya haukatar da su. Ubangiji Allah ka jefa musu bala'i. Allah sa a gansu a ta kashe su. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin mu kuma Allah ya ƙara mata albarka. Ayyukan da aka ɗauko na alheri Allah ya ba su ikon cikawa. Abin da aka yi ma Gusau da sauran garuruwa Allah ka ba da ikon cikawa. Allah ka ba da ikon cika su. Ubangiji Allah, mun ga gyaran Gusau, Allah ya taimake mu. Allah shi ƙara muna taimako. Allah ya sa a gyara muna ita da kyau da kyau. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب.
Masha Allah, Allah ya karɓa. Khalifa Mustapha Lawali Jibiya kenan. Malami na gaba da za mu gayyato shine Malam Lawal Ishaq. Akar makalla, an ce a riƙa takaitawa.
صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka san dalilin da ya sa muka haɗu wannan wuri. Allah subhanahu wata'ala ka biya buƙatun baki ɗaya. Abinda malamai suka nema na tsari, Allah ka tsare mu. Abinda ma ba faɗa ba na tsari, Allah ka san muna so, Allah ka tsare mu. Alkhairin da aka nema Allah ka ba mu. Wanda ma ba mu faɗa ba don gajiyawa, Allah ka ba mu. Don kima da martaba da isa na Muhammadu Rasulullahi. Allah ka ɗauke mana tsanani, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Malamanmu Allah ya taimake su, sarakunan Allah ya taimake su, mahaifanmu Allah ya saka musu alkhairi. Wannan gwamnati Allah ya taimake ta, Allah ka taimake ta tun daga jami'an tsaro, duk wanda ka son ya ba da haɗin kai da goyon baya, Allah ka taimake shi. Alfarma sayyidina Rasulullahi. Allah sauran addu'o'in da Allah ka karɓan muna alfarma Annabi Muhammadu. Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi, wanda suka shirya wannan Allah ya saka musu alkhairi. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai martaba sarki da ya tarewa da mu na Ɗan Sadau, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya sharrafa shi, Allah ya kimanta shi, Allah ya jarraba, Allah ya ɗaukaka darajar shi. Alfarma Annabi Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala man la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli ala man la nabiyya ba'dahu. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على رحمة الكل وروح الكل وسر الكل ونور الكل الجامع لكل جسم مصفد المخصوصة بما لم يخص به غيره أين من تجلى الذات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة كلية ذاتية أزلية ديمومية عارزة من الحضرة المحبة إلى الحضرة المحبوبية عدد الأنفاس في الخوادر في الحال والمآل مضروبة في ألف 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 ضربة في كل مقدار عين في ألف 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 مرة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ta masha Allah, Allah ya karɓa kuma Allah ya saka da alheri. A Malam Lawal Isa kenan. Mai addu'a na gaba da za mu kira shine Sarkin Makafi Alhaji Abubakar. Zauna inda kake, bari a kawo maka.
Jama'a, assalamu alaikum. Wato muna godiya ga Allah wanda ya kawo mu wannan rana ta farin ciki da mun ka haɗu don mu ƙanƙasar da kanmu zuwa ga Allah. ‘Yan uwana gaba ɗaya wanda a wurin nan, manyan mutane da malamai da wani masu iko, abin da naka kira kamin in ci gaba da addu'a. Babu abin da muka buƙata a Zamfara illa mu samu zaman lafiya. Akwai wani abin da an ka bari baya, in an ka dawo an ka yi shi, da yadda Allah za a samu ci gaba. An ka ce makaho, kuturu, gurmu, kurma, a ɗauki lalurarsu ko da ta wata 3 suna addu'a, ku gani da yadda Allah sai ya samu ci gaba. Malamai sun san wannan, ya kamata malamai ku riƙa faɗin yadda abin yake. Mutanen nan Allah ya yi alkawali in sun roƙi Allah, Allah na yarda. To me yasa ba a tarkata su abin da za a ɗauka a ba su ga yini in sun kai addu'a yana buwa ya ci nan? To jama'a, don Allah a koma ga Allah, mu ƙasƙasar da kanmu. Bayan Allah ga a kula da su, a ga yadda Allah zai kula da mu. A kawo salati ga Annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Malamai sun roƙi Allah, Ubangiji abin da sun ka roƙa gare ka, Allah ka tabbatar da shi. Allah, bayan ka muke waɗanda ba mu da kowa kuma ba mu da komi. Allah, kai a kowa, kai a komi, kai muka bai komi gare ka. Allah, halin da muke ciki wanga jiha, Allah ka tausaya mana. Allah, halin da muka samu kanmu niƙaƙa niƙa yi, in kana gida ba kwanciya hankali, in kana tahiya ba kwanciya hankali. Allah, ba mai iya kawo wannan taimako abin da ya kai ƙarshe sai kai. Allah, ba mu da kowa, ka taimake mu Allah. Masu yin wannan abu kowa ya san inda yake. Ubangiji, cikin dajin da suke, Allah, da yadda ka suke ciki, Allah jefa masu bala'i gaba ɗaya duk su mutu. Allah, waɗanga bayi da sun ka ɓoye ba Allah, mu suka ɓoye mawa, amma Allah ba su ɓoye ma ba, jefa bala'i gare su Allah. Allah ka tarwatsa su, Allah ka turmuje hancin su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka kawo mana zaman lahiya, Allah ka kawo mana mahita, Allah ka kawo mana mashiga, Allah ka lulluɓe mu da rahama, Allah ka ɗebe mana baƙin ciki, Allah ka ɗebe mana baƙin cikin duniya, Allah ka ɗebe mana baƙin cikin lahira. Ubangiji.
Allah ka sa ƙarshen mu yayi kawo. Allah don ka ɗaita ka don buwaye mulkin ka, Allah kawo zaman lafiya. Allah mun kaskantar da kan murin ga bamu da kowa sai kai Allah. Allah ka tausaya mana ka kawo mana zaman lafiya. Baraka bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa salli salaman taman wa ala alihi sayyidina Muhammadu allazi tanhalu bihi al-aqadu wa tanfariju bihi al-kurubu wa tuqla bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnul hawatimi wa yattaqi al-gamamu wa yattaqi al-gamamu wa yattaqi al-gamamu bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli namhasin wa nafsin bi adadin kulli ma'lumin laka. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقلي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب العالمين.
Mai addu'a na gaba da zamu kira shine Sheikh Dr. Saminu Dalhat.
Dakta can za ka koma.
حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Allah alfarmar ran mumini ya fi darajan Ka'aba a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Yanda Allah ya tarwatsa masu nufin tarwatsa Ka'aba, Allah ya tarwatsa duk wani mai nufin tarwatsa rayukan mumini. Muna tawassuli da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alkhairi. Malami na gaba da zamu kira shine Malam Murtala Markazu, limamin NYSC Tsafe. Malam Murtala Markazu yana ina? Okay.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم آمنا في أوطاننا حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, masha Allah, addu'a kuma a takaice, Allah ya karba mana. Malami na gaba da zamu kira shi ne Malam Abdul Hakim Yaqub.
صلوا على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ya Allah, muna roƙonka da dukkanin sunayenka da sifofinka, muna tawassuli da annabinka Annabi Muhammadu, da dukkanin abin da annabi ya roƙe ka da shi da annabawa, da dukkanin abin da waliyai suka roƙe ka da shi ka amsa masu. Ya Allah, duk abin da malaman nan suka roƙa, Allah kai mana ijaba. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu ƙaruwar arziki, ka ɗauke mana talauci da yunwa da tsanani. Allah kai mana maganin matsalar tsaro. Allah, duk wanda adda hannu suka kowane ne, Allah kai mana maganin shi. Allah, duk mai hannu ciki da mai jin daɗi da mai goyon baya, Allah kai mana maganin su gaba ɗaya. Ya Allah, duk wanda sai ya mutu za mu zanna lahiya, Allah ya kashe shi. Duk wanda sai ya mutu za a samu zaman lahiya, Allah ya kashe shi. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan matsala. Allah ya sa ya zama tarihi. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i. Duk wanda ya Mutu Allah ya sa ya zama shahada, wanda ya dukiya sai Allah ya mai mashi, wanda baya lafiya Allah ya bashi lafiya, wanda ake da su Allah ya kwanto su ba da sharadi ba. Ya Allah, mu kuma duk inda za mu shiga da fita Allah ka kiyaye mu. Allah, ayyukan da gwamna ya fara na alkhairi Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi, yanda yake yi a Gusau Allah ya bashi ikon ya sauran garuruwa. Ya Allah, dukkanin bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Da sarkin ɗan da wannan gari lafiya Allah mai da shi lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Jazakallahu khairan Malam Abdulhakim Ahmad Yako. Malami, a tsarin addu'o'i za mu kira malami na ƙarshe da zai gabatar da addu'a, shine Malam Bello Kanwa. Amma bayan ya gama gabatar da addu'a, a Sheikh Dr. Atiku Balarabe Zawiya zai gabatar mana da nasiha a taƙaice game da mahimmancin ɗorewa da yin addu'a don neman taimakon Allah ga dukkan musibobi. Malam Bello Kanwa.
اللهم صل على سيدنا محمد سفينة نجاة الوجود ومستوى الجود وعلى آله وصحبه وسلم. هب لنا أمنا وسلما شاملا لبلادي ودياري والمقر. سألناك أمنا شاملا لبلادنا وكل بلاد الله يا غافر الوزن. اكشف اللر وقجا وجوا، آتنا رزقا حلالا كرما. اللهم إنك قد أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد.
To, masha Allah, sai dai kafin a gayyato Sheikh Dr. Atiku Balarabe, kamar yadda muka sani akwai ɗalibai daga makarantu da dama da suka halarci wannan addu'a. So kwamitin shirya wannan addu'a ya umarce ni da gayyato ɗalibai a guda biyu, ɗaya daga ɓangaren mata, ɗaya daga ɓangaren maza, su ma su gabatar da addu'a a taƙaice. Daga ɓangaren mata, ko me a rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. To za mu fara gayyato Ibrahim Lawali daga SSS GSS Gusau. Da Allah ya hanzarta a lokacin da ke gabatar da addu'a, Asiya Zahraddini ta kuma sai ta matso kusa.
Gashi nan bayan.
Na Ibrahim. To, masha Allah.
Sai ka ɗan kara ta.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya Ubangiji, ya Allah, duk da masu yin wannan aiki da waɗanda suke sa hannu da wannan aiki, Allah ka walakanta su, Allah ka tozarta su, Allah ka kaskantar da su. Allahumma rabbana faghfir lana dhunubana, Allahumma rabbana faghfir lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Duk wanda ya zo ga lafiya, Allah ka mayar da shi gida lafiya. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Allah ya ɗaukaka wannan jiha tamu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ɗaliba Asiya Zahraddin daga GSS Samaru, da Allah sai a bata hanya saboda abin magana ba zai iya kaiwa gare ta ba. Ɗaliba Asiya Zahraddin daga GGSS Samaru. Tana kusa? Idan ba ta kusa, Maryam Sabi'u. To, kila saboda sun yi nisa da wannan kuma saboda yanayi na lokaci, bari mu gayyato Sheikh Dr. Atiku Balarabe Zawiya. Kamar yadda muka ambata, zai nasiha ne akan mahimmancin ɗorewa wajen yin addu'a ga dukkan masibu don neman taimakon Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan Allah da muka taru a wannan guri, musamman sarakuna ga Yamai ɗan Sado da sauran wanda ke nan, dukkan mu bayi ne na Allah ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Maulanmu Shehuna Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu Abul Abbas yana cewa ƙarshen zamani bala'i na fitowa daga halara ta Allah kai tsaye, da ka ba abun da zai maganinta illa laɓewa ga halara Allah bisa ga tawassuli da fiye halitta Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka sai kowa da kowa cikinmu, kowa san tsakanin shi da Allah mahaliccin shi. Kayan addu'a da lokacin addu'a da bayan addu'a, mu yi ƙoƙari kowa ya gyara tsakanin shi da Allah. Kowa ya san tsakanin shi da Allah, ya yi ƙoƙari ya gyara tsakanin shi da Allah. Sannan kuma ita hukuma muna kiranta da ta yi adalci, ba wai ta Zamfara kawai ba, duk wanda adda wata amana ga hannun shi ya yi adalci, ko da shugaban ƙasar mu gabaki ɗaya ya yi adalci. Idan hukuma na adalci, tsuntsun da ke cikin daji Allah zai sanar da shi ga kyakkyawar rayuwa cewa ana adalci a hukunci. Idan ba a adalci aka yi zalunci, tsuntsun da ke cikin dokar daji sai ya matsu cewa ba a adalci. Da haka a yi ƙoƙari kuma tun da shari'ar musulunci ita muka ci muna shekara 24, to a yi ƙoƙari abubuwan nan na fasadi a yi ƙoƙari a yi maganin su gwargwado. Shi Allah idan kai niyya da gaske, to Allah shi zai cika maka. Idan aka taru ana addu'a amma ba mu da nuhi da gaske muke yi ga zukatanmu, to ba ruwan Allah da mu. A tarihi ana yaƙi tsakanin Misra da Ethiopia. Yaƙi ya ƙici ya ƙi canyewa, ya ƙici ya ƙi canyewa, ya ƙici ya ƙi canyewa. Sai shugaban ƙasa Khedive Ismail ya samu Sharif Basha ya ce kai zo mu ce, suka hita waje suna shan iska. Ya ce Sharif, idan musiba ta dame ka ya kake yi? Ce ina sa malamai masu tsoron Allah su kama karanta mana Bukhari, ina saurare albarka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah shi yayi. Jami'ul Azhar suka ce ya tara malamai na Jami'ul Azhar wanda aka tabbatar da ilimi da tsoron Allah gare su. Ya ce a zo a yi ta karatun Bukhari a roƙi Allah ya ba su nasara ga yaƙin nan, kullum su ake korowa. Aka zo aka yi ta karatun Bukhari, aka yi ta karatun Bukhari, musiba bata kawo ba. Khedive Ismail ya ce ma Sharif Basha zo mu je. Aka je ya ce shin ku malaman nan abinda kuke ta karatu ko dai ba Bukhari ba ne, ko ku ba malaman Allah ba ne, ba na kirki ba ne? Kowa ya shiru, sai can wani malami daga hannu ya taso ya ce ranka ya ɗele hinnan da gare ka ne. Gare ni? Ya ce da gare ka ne wallahi. Zalunci kake baka adalci, da aka ba za a zauna lafiya ba. Sai malamai kowa sun koyar da kai, sarki shugaban kasa ya fita tare da wazirin shi. Can ba tashi ba ana ta bashi, dan me za ka yi wannan, dan me za ka yi wannan? Sai ga Sharif Basha ya dawo ya ce Khedive Ismail na kiran shi. Da zo sai aka dinga mai ban kwanan cewa kashe shi za a yi. Da ya ta gidan sarki shugaban kasa iske ga kujera an aje ga ce kai me kake nufi? Maimaita. Ya maimaita. Ya ce maza Allah ya ce sallama la ta'murunna bil ma'ruf wala tanahawunna 'anil kawa da masu mulki da 'yan kasuwanmu da kowa da kowa, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu roƙi Allah, Allah zai ansa mana addu'a. Allah shine mai jin koken ba kuma ko ya ƙone ba sai a ɗauko sojoji ba. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Muna roƙon cewa kowa ya ci gaba da addu'a, ba sai an taru ba, ba sai an ba da ba, kai ka tsaya kai da Allah cikin dare bayan salloli ka roƙi Allah, Allah ya shaye mu da wannan musiba, ya dawo mana da yalwa arziki, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranka da Allah mai da kai gida lafiya, Allah shi ya dukkan da maganin gabaki ɗaya, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A Sheikh Dr. Atiku Balarbe Zawiya. To kamar yadda wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, wannan taron addu'a na musamman wata ƙungiya ce da ake kira haɗaɗɗiyar ƙungiyar Masoya jihar Zamfara ita ce ta shirya wannan addu'a ta musamman. Wannan ƙungiya kuma tana ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin amintattu a Farfesa Nasiru Garba Anka, wanda kuma shine za mu kira yanzu ya gabatar da jawabi a madadin waɗanda suka shirya wannan addu'a ta musamman. Farfesa, assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. Mai girma babanmu, jagoranmu, mai martaba sarkin Kudin Ɗan Sadau, mai girma mawakilin mai martaba sarkin Katsinan Gusau, uwayen ƙasarmu wanda suke nan, manya-manyan malamai, iyayenmu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya tara mu a wannan fage na masallacin Idi domin gudanar da addu'a ta musamman domin roƙo ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da ya addabi jihar mu. Muna godiya gare ku manyan malamai waɗanda suka samu halartar wannan gagarumar addu'a da kuma waɗanda ba su samu dama halarta ba. Muna godiya ga 'yan uwanmu, abokaninmu, malamanmu da dukkan waɗanda 'yan jarida da waɗanda suka samu halartar wannan wuri. Godiya ta musamman ga wannan jagororin haɗakar ƙungiyoyi masoya tafiyar Dauda Lawal Dare da kuma haɗakar ƙungiyoyi masu son ci gaban jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai da wannan tunani da aka yi da kuma ganin wannan addu'a ta kammala. Muna godiya ga dukkan, kamar da na ambata tun farko, manya-manyan malamanmu da suka gudanar da addu'o'i daban-daban da ma waɗanda ba su samu damar gudanar da addu'a ba saboda lokaci ba zai ba da dama a ba kowa ya gudanar da ya jagoranci addu'a ba. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alheri. Addu'ar da aka yi kuma Ubangiji Allah ya karɓa mana. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari da muka tsinci kawunan mu. Muna godiya ga Ministry of Education ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Malam Wadatu Madawaki, wadda permanent secretary shi ta wakilta. Muna godiya da wannan karamci da aka yi mana da liƙa goyon garin ta zuwa ga dukkan makarantun boko da islamiyya da ke wannan garin Gusau. Muna godiya ga manyan malamanmu na islamiyya da kuma nizamiya gaba ɗaya da kuma ɗalibansu da suka samu halartar wannan addu'a. Ubangiji Allah saka da mafificin alheri, Allah mai da kowa gidajensu lafiya. Hakikan lokaci ba zai ba ni dama in ambaci kowa ba. Duk wanda ya samu halartar wannan wuri da kuma wanda ya saurara ta rediyo, Ubangiji Allah ya biya shi, Allah saka musu da alheri, kuma Allah ya karɓa. Muna kamar yadda malam ya ambata, wannan addu'a an shirya ta ne ba nan ɗaya ba ga yanzu, kuma ba za ta ƙare ba, za ta tsaya a nan ba. Muna kira ga kowa idan aka koma gidajensu da kuma masallatan hamsa salawatu da a ci gaba da wannan addu'a. Kuma insha Allah daga wani lokaci zuwa lokaci za mu ci gaba da gudanar da irin wannan addu'a a wannan babban birnin jiha tamu, kuma za a gudanar da su a ƙananan hukumomi idan Allah ya yarda. Muna godiya, Allah ya saka muku da mafi alheri, Allah ya saka da ku da alheri. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A Farfesa Nasiru Garba Anka kenan, kuma shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya. A kafin mu kira malamin da zai rufe mana taro da addu'a, sakataren kwamitin amintattu na wannan ƙungiya ce na da sako.
Mun asasa wannan al'amari da kyakkyawan manufa, kuma muna tawassuli da wannan al'amari da aka yi, Allah ya karɓa mana. Allah shi yarda dukkan addu'o'in da bayan Allah suka yi, wa'annan yara da ba su ɗaukar zunubi ba da suka gabatar da alƙunutu da karatun alƙur'ani da salloli
Da ibadodi, Ubangiji Allah ka tausaya mana kan wannan al'amari. Sannan muna sanar da cewa daga yanzu abin da aka so mai yi a makarantun nan firamare lokacin assembly, wanda a lokacin da aka yi amfani da dama kamar a shiga ajujuwa a ce a yi karatu, malamanmu na Arabiya ko na kallahu a yi, wanda tuntuni shekara kusan 8 da sun wuce an daina yin irin wannan a jihar Zamfara. Muna roƙon malamanmu da mai martaba sarki da wakilan da suke a nan wurin su yi amfani da wannan dama su isar da saƙon wannan kwamiti da ya asasa wannan taro zuwa ga gwamnati ta umarci cewa makarantun nan alluna da makarantun nan islamiyya, duk da dai suna yi, amma makarantun nan muna na zamani na boko, don Allah don annabi, duk an ka zo taron assembly a yi waɗannan addu'o'i, kuma su ma uwayenmu mata da suke gida, game da malaye bayani, a cigaba da zuwa da waɗannan addu'o'i. Muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sakataren kwamitin amintattu na wannan ƙungiya da suka shirya wannan addu'a kenan, Alhaji Nasiru Garba Mo. Da wannan za mu gayyaci mai girma alkali Abdullahi Mai Kano domin ya rufe mana wannan addu'a da addu'a.
صلوا على النبي. اللهم صل على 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 اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك العافية من كل بلية، ونسألك دوام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. اللهم تول أمورنا، اللهم دبر علينا، فإنا لا نحسن التدبير، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسر الفاتحة والفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To, masha Allah, muna fata Allah kai kowa gida lafiya kuma Allah ya karɓa mana addu'o'in da muke yi.
To, Allah shi kuma gida lafiya. Ubangiji Allah shi kuma lafiya. Mun gode wani idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu da su a wurin wata addu'a da za su da su a wannan. Assalamu alaikum.